Yake. So saboda haka sai al'ummar musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna neman su rusa musuluncin gaba ɗaya ba. Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai. Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Ƙadiriya ba za su ga wannan su shiru ba. Al'ummar musulmi muna da bukatan wannan haɗin kai. Muna da bukatan samun wani zaure da za a haɗu mu riƙa tattaunawa. Wataƙila idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sufaye, ko dai na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko waninsa, in shugaban ya yi kira cewa ku zo ga wani abu ya tasowa al'ummar musulmi don mu tattauna, waɗanda za su ansa wannan kiran sufaye ne ko masu alaƙa da irinsu za su kasance a wurin. To amma akwai buƙatar da zai taso da ni a matsayina na jagorar ƙungiyar da nake jagoranta, idan na kira na ce mu warware mu kaɗai ba zai warwaru ba. Ina da bukatan 'yan uwa ƙungiyoyi daban-daban, wani ƙalubale da ya taso wa al'umma musulmi, mu haɗu tare don mu warware shi. Akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani: wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ce guda. Hikima, manufofi masu girma guda biyu Allah madaukakin sarki ya fidda shi a wannan aya, ya nuna mana kaɗaitaka na Allah, shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi, kada a sanya mishi kishiya. Shi yasa ma duk wani laifi da kai wa Allah, kowane iri ne, in ka je lahira Allah maɗaukakin sarki ba zai gafarta maka laifi guda ɗaya ba, sauran ya ce a bari shi ke da hukunci in ya ga dama yi. Wani laifi? Laifin shirka da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka da Allah, tauhidi duk inda ka karya shi babu yadda za a yi ka je lahira ka tsira a wurin Allah. Amma sauran laifuffuka lamuran na wurin Allah, in ya ga dama ya gafara. A sai babban manufa shine tauhidi. Mu yi ƙoƙari kowa ya tabbatar da kaɗaitaka na Allah madaukakin sarki. Sannan manufa na biyu, haɗa kan al'umma kar ta rarrabu. Al'umma ce da muke bukatan juna. Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani kawai za a dogara da shi babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, yana nema ya raba kan al'umma musulmi, yana nema ma kada a yi addinin musulunci. Ta yaya za ka yi sallah, ka yi raka'a huɗu a zuhur, ka yi la'asar huɗu, ka yi magariba uku, ka yi asubahi biyu, baka gan shi Alƙur'ani ba? Amma Ƙur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar manzon Allah, abin da yayi ku yi. Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila ilayhim. Haka ne? Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka sai kenan Allah ya saukar da wannan aya don manzon Allah ya bayyana wa duniya yadda addini yake. So saboda haka sai al'umma musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna neman su rusa musuluncin gaba ɗaya ba. Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai. Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Ƙadiriya ba za su ga wannan su shiru ba. Sauran ƙungiyoyi ba za su ga wannan su shiru ba. A sai akwai buƙatar mu haɗu don mu tattauna mu warware wannan matsala. Harkar da ke faruwa a social media, kawai mutum ya zauna a ɗaki ya sanya bidiyo shi kaɗai, ya yi jawabi, ya ɗauka malami ne, ya zagi duk wanda yake so ya zaga, ya ci mutuncin duk wanda zai ci, kuma da nufin addini yake so ya yi. Ba za mu amince da wannan ba, ba za ku amince da wannan ba. Ya za mu haɗu mu gyara? Irin wannan haɗuwan zai taimake mu ga 'yan majalisar mu. Dama akwai doka a ƙasa, ga ƙungiyoyin nan duk mun haɗu. Duk mai wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranci, idan yayi wani abu na cin mutunci ko cin zarafi ko wani abu da ya saba, to a tuhumi ƙungiyata, me yasa mai wannan Wa'azin yake yi, ko kuka ba shi lasisi? Ya kamata mu yi controlling wannan. Idan muka samu wannan, wanda ya ce bai da kowace ƙungiya ba, ai akwai gwamnati, sannan akwai Jama'atu Nasril Islam mai ɗiban sauran ƙungiyoyi, kowa ya zama akwai abin da yake iya yi. Don haka manufar wannan haɗuwa shine mu zo mu tattauna ƙalubalen da muke fuskanta baki ɗaya. Ana ƙoƙarin a raba tsakanin Bahaushe da Fulatani. Idan an yi wannan, Ƙur'ani ya zo don ya nuna mana Allah ya halicce mu kabila kabila, dangi dangi, ba don kuma don mu san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka Allah ya madaukakin sarki ba zai yarda da wannan, amma masu son su yi wannan sun fake da wannan don su rusa mu ne. Ya za mu yi maganin wannan? Yau kashe al'umma da ake yi, insecurity da ya faru a ko'ina. In muka haɗu a irin wannan zama da malumanmu da shugabanninmu na ainihin wato jagoranci na iyaye sarakuna da shugabanninmu na siyasa, mu ce ana kashe mu, ana zub da jininmu, ana kaza, mu dunkule abu guda, mu ga ta wace hanya za mu samar da mafita akan abin da ke samu.